Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da shan ruwa, da fatan kowa ya sallah lafiya. Yadda muka yi azumin nan lafiya muka gama lafiya, Allah maimaita muna kuma Allah ya sa muna daga cikin intattu, amin. Jama'a, na kira ne akan wasu maganganu guda biyu. Akan wannan bidiyon na interview nawa da yake yawo, wanda yake causing high tension. Dan Allah dan annabi mutane, na farko ina son ku yi haƙuri. Na farko kenan. Na biyu, ina son dan Allah ku yi mun adalci, ku je ku kalli interview ɗin nan yanda aka ɗora ta. Abin da kuka kalla editing ne. Magana nake farawa, kafin in kai ƙarshe sai a datse a ɗora wani abun daban. Idan kuka ji ko kalli interview ɗin, za ku ga ta sha bamban da kan abin da duk kuka kalla. Dan Allah. So ina ba da haƙuri akan tashan ɗin da ke faruwa a gida ma can a Sokoto, gidan Igwe unguwanmu. Na ji an ci abun yana kusan ƙoƙarin a yi faɗa. Dan Allah ku yi haƙuri. Ku waɗanda kuka ji an yi muku ba daidai ba, ku yi haƙuri. Ku waɗanda kuke ganin kamar na yi daidai ko kuma kuke magoya bayana, kuma ku yi haƙuri. Abu na farko da zan yi magana akai shine magana ta farko ta cewa na fi ƙarfin kamu. Jama'a, ban fi ƙarfin kamu ba. Ni ɗan ƙasa ne. Gwamna ya laifi an kama shi. Shugaban ƙasa ya laifi an kama shi. Balantana ni, house member, senator duk sun yi laifi an kama su. Balantana ni wanda ba kowa ba. Abin da nake nufi shine dokan ƙasa ta bani dama in yi waƙa, in yi fim a yanda nake ɗorawa. Kundin tsari na mulkin ƙasa ya bani dama in yi wannan, amma ba wanda ya fi ƙarfin kamu a ƙasar nan. Saboda haka da Allah ku yi haƙuri da wannan. Na farko kenan. Na biyu, inda nake cewa na fika kuɗi, na fika alfarma, na fika sanin mutane, ba da Malam Daurawa nake ba. Ba da Malam Daurawa nake ba. Ina son ku fahimci wannan. Kuɗi wani abu ne wanda yake a ɓoye. Wani lokaci wanda ma ake kallon yana da kuɗi bai da shi, packaging ne. Wanda ake kallon bai da kuɗi shi ya fi shi. Ku je ku duba ku gani, ko mafi yawancin masu kuɗin duniya za ku gansa da wata singlet da wata riga ko da wani ɗan short. Waɗanda ba su da kuɗin za ku suna sa sarƙa, suna me, suna waye, suna dan aga kamar suna da kuɗin. So kuɗi rufin asiri ne, Allah ne ya san waye fuwa. Ni ban ma da kuɗi, kawai rufin asiri nake da shi na cin abinci. Kun gane? Sai abu na uku, Malam Daurawa, ba rashin kunya nake maka ba. Da kai da mabiyanka ku yi haƙuri. Magana ce kai wacce ba ta yi min daɗi ba, ni kuma nake ƙoƙari a matsayina na ɗan ƙasa kamar yadda kake ɗan ƙasa. A tsari na mulki na ƙasa babu inda ya ce malami na da fifiko akan wanda yake ba malami ba, ko kuma malami yana da fifiko akan wanda yake ba musulmi ba. In yanzu aka ce wannan babban malami ne, wannan kirista ne, idan suka zo aka samu malami da zalunci ko kuma da cin zarafi, kotu za ta hukuntar da malamin nan akan wanda ba ma musulmi ba ne. Saboda haka magana kai a kaina wadda ban ji daɗi ba, wadda kuma kai ma ka san ba daidai ba ce, ka ce wai a kama ni, a gurfanar da ni a gaban kotu, a hukunta ni akan tsari na immoral. Immoral kuke kallon Indian film a cikin gidanku, wanda ƙarya ne a kalli film na India ya ɗauki minti 5 ba tare da an ga cibiyar mace a fili ba? Wannan bai zamo immoral ba sai nawa? Ba daidai ba ne ba, amma adalci ba. Saboda haka kuma idan kuka duba za ku ga akwai malamai da dama da ba sa irin waɗannan abubuwan. Kaga a wannan dokta ɗan gidan Shaggumi baya irin wannan abun, baya kiran mutane haka kawai ka ji ya zage mutum ko da ko ɗan iska ne. Dr. Makari na Abuja baya irin wannan ya kira mutum ya zage shi ko da ko ɗan iska ne. Bin Usman baya kiran mutum ya zage shi ko da ko ɗan iska ne. Dr. Pantami, ko in ce Professor Pantami, baya kiran mutum ya zage shi ko da ko ɗan iska ne. To su ba malamai ba ne? Shine nake faɗa cewa mutum in zai yi nasiha a matsayinsa na malami, sai ka kira mutum ka masa nasiha. In kuma abun nashi ya wuce gona da iri, sai ku ga hukuma ku ce ga abin da yake. In dai abun nan ya saba doka, dole a kira shi ko a mai magana ko a hukunta shi. Amma abin da nake na san bai saba doka ba. Waƙa da fim da nake bata saba doka ba. Amma in na yi abin da ya saba doka, ba ni ba ko wanda ya fi ni, za a hukunta ni, za a kama ni, kuma za a mun abin da ya dace akan tsari na mulki. Saboda haka da Allah jama'a ku yi haƙuri. Ni ba ina yi ba ne dan in zagi wani, bana zagin malamai. Babana malami ne, yayana malami ne, yayata mace malama ce, mahaifiyar ta haife ni malama ce. Duk gidanmu kowa malami ne. Duk wanda ya san ni kuma za ku ga ba ku wannan labarin. Duk wanda ya san ni zai ce ga muku cewa gidanmu gidan malamai ne. Bana zagin malamai, amma na san da cewa kundin tsari na ƙasa ya bani haƙƙina, ya ba wa malami, ya ba wa krista, ya ba wa yaro, ya ba wa babba. Saboda haka dan kana malami ba daidai ba ne ka hau mumbari kana zagin mutane, bai kamata ba. Idan har nasiha kake son ka yi, ka nemi mutumin nan ka masa nasiha. Haka tsari yake na addini, haka tsari yake na kundin ƙasa. Ko a tsari na addini babu inda aka ce malami ya sa riga ya je ya dinga kiran mutane na musu, yana cin zarafin su, ba daidai ba ne. So shine ne ya kira akai. Amma da kai da ɗaliban naka in kun ji ba daɗi, ku yi haƙuri. Amma dan Allah dan annabi, duk wanda ya san zai mun nasiha, in yana da number na ya kira ni, in bai da number na ya yi bincike.